Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Ni zan fita.
Haka fita? To a dawo lafiya.
Har yanzu dai kina kan bakanki kenan na fita.
A'a, me ka gani?
Sai na dawo.
To a dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya.
Sanda zuwa. Har kin dawo? Ga takardan gidan yana jiran ki. Ko ba za ki ɗauka ba ne in ɗauko miki da kaina?
Hamza, ashe za ka iya saki na?
Oh, dama kina takama akan ba zan iya sakin ki ba ne. Shi yasa yake abin da ke ga dama ko? To yanzu gashi na tabbatar miki da cewa zan iya rabuwa da ke.
Wallahi, wallahi sai ka yi nadamar rayuwarka.
Wani irin nadama zan yi wanda ya wuce aurenki da na yi? Ai na gama nadama.
Ba za ka gane ba. Na tabbata sai ka yi nadaman da na sanin rayuwarka. Sai ka yi kuka da idanunka. Sai ka roke ni yafiya a lokacin da ba zan iya yafe maka ba. Sai ka nemi gudunmawata a lokacin da ba zan iya maka komai ba.
Duk waɗannan abubuwan da yake faɗa sai dai su ƙare a kanki. Insha Allah ba dai a kaina ba.
Yanzu zan je fito maka da kayakinka. Ka bar gidan nan don ba gidanka ba ne, ko gidanka ne?
Gori zaki mun?
Na maka gorin gidanka ne? Ka ce min eh gidanka ne. Ga kayanka, ka fita ka bar min gida. Na sake ka. Dama kana ce za ka yi sakin baka da abin saki? Ai sai da abin saki yake da saki.
Sai wanda ya dage ya zama jarumi sannan yake sakin mace. Ka bari sai ka zama jarumi, ka mallaki komanka sannan ka ce za ka saki mace.
Wallahi, tallahi, sai kin yi damar wulakanci da cin zarafin da kika yi min.
Kai dai za ka yi nadama abubuwan da ka mun. Har in za ka saki mace, ka bari sai ka gina gida, ka auro ta da kuɗinka, ka ajiye ta a cikin gida, ka mata kome da take buƙata da kuɗinka sannan za ka sake ta. Amma yanzu baka da hurumin za ka sake ni. Sai dai ni in sake ka, kawo ko na sake ka. Fita ka bar min gida. Dakata. Mukullin mota ta ba. Na ce mota ta ce ko motar ka ne ko ta gwagwace ta gida? Ka ji gaskiyar magana, ba ni mukulli na.
Taɓiza. Kai? Lalle ma wannan yaro ka ɓaro aiki. Yanzu duk irin nasihar da nake maka a nan na rinka cewa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka riƙe amana, amma ka kasa riƙon amana sai da ka aikata abin da kake so ka aikata. Shine yanzu kai tun da nake da kai ka taɓa zuwa ka gaya min ka ce ga laifin da yarinyar nan ta yi maka? Ka ga baka taɓa gaya min ba. Ni nan ba na saki baki kuna zaman ku lafiya lau, ashe ba haka ba ne? Eh? Kawai yanzu sai da ka aikata saki ranka hankalinka kwance shine ka ɗebo jiki ka taho ko?
Ba mama.
Ha!
Ko da a ce ni ba dan uwanta ba ne, ai bai kamata ta yi mun gori ba. Ya za ta riƙa mun gori saboda kawai abubuwan da nake mu'amala da su a gidan nata ne?
To na ji yanzu kaga ai kai ta sake ka. Ko? Ba gashi ta sake ka ba ta koro ka kai ka taho? Ka dawo min nan gurin? Ka san kuma mahaifinta dan uwana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ba shi da haƙuri ko kankani. Yanzu ba ca zai da sani na ma duk abin da aka aikata ba. Ka kasa riƙe ta? Ka ci amana yanzu ka bar ta a garin a gurin a zaune. Idan ma wani abu zai faru da ita ya faru da ita, kaga babu ruwanta. Ka gani ai ni ka janyo bala'i. To yanzu me zaka ce?
Amma ai laifinta ne.
Ta yaya zan sani tunda baka taba gaya min laifinta ba? Sai kawai rana tsaka ka zo yanzu ka tsuguna ka ce min wai laifinta ne. Ta yaya zan gane laifinta ne? Ta yaya zan sani? Fahimtar da ni. Ba san komai ba. Ka dai abin da ranka yake so, ba shawara ba komai. Kana ganin ka kyauta min kenan? Eh? Duk abin da na siya da nake maka yanzu wannan yariyar duk abin da kai mata, duk abin da ya same ta a rayuwar duniya kana ganin ka ci amana wallahi, kuma baka yi min daidai baka yi min adalci ba wallahi. Wallahi baka yi min adalci ba, ka je sai Allah ya saka mata wallahi wallahi. Baka kyauta min ba a rayuwa. Eh? Ina ganin hankali na ya kwanta a kwance kuma na riga na san halin mahaifinta.
Ke haƙuri.
To ai shikenan ka je. To ni me nake da shi? Ba abin da zan ce wallahi, ba da abin da zan ce, ka je kawai.
To ai ba dai sai kun bata lokaci ba akan wannan. Din na ji maganar kowa. Kai kai kai. To zan tafi. Kwana 3 kawai zan yi in dawo. Insha Allah. Me kike so in so miki tsaraba?
Laptop nake so, Daddy. Tawa ta samu matsala.
Ita kaɗai kawai? My daughter, my daughter. Kuma zan ƙaro maki da wani abu mai kyau, amma ba zan gaya maki ba. My daughter. Na manta ban gaya maki ba. Yaron nan Hamza zai zo yau. Ya buga min waya cewa sun gama. Zai zo gidan, kuma ni gashi bana nan, amma na san cewa ba damuwa.
Lalle. Hamza za kamar yau ne fa ni yan na kaga wai har ya gama karatun nan, ni yan nan za a zo a yi bautar ƙasa. Allah ya kashi lafiya.
To amin amin. To shikenan ko? To bani jakata.
Wallahi Daddy sai na kaka ka shiga mota.
Hey, my daughter, my daughter. To shikenan.
To Allah kiyaye.
Sai na dawo.
Ai tsari.
Bye.
A'a, mutanen Kano sannu da zuwa.
Najiya.
Sannu sannu.
Ai tun na hanya muka waya da Alhaji sai ke ce min wai zai yi tafiya ko?
Ƙwarai kuwa. Alhaji baya nan, ya yi tafiya kuma sai ya kwan 3 kafin ya dawo. Ka san su da tafiye-tafiye. Yau ana wannan gari, gobe ana wannan gari. Kullum aikin kenan.
Gaskiya kam. Ai Alhaji yana ƙoƙari gaskiya.
To ya za a yi?
Ban ga Zaliha ba, tana ina kuwa?
Yan mulki tana ɗaki. A can ana shan kiɗe-kiɗen da aka saba. Yanzu mu je in baka masauki ka aje kayanka kai wanka, sai kuma ka zo ka ci abinci.
To Haliya.
A'a lallai mutan Kano sannu sannu. An sha hanya.
Yaya?
Dakata da Allah. Karfe nawa yanzu?
Karfe 2.
Kin yi sallah azhar? Wa iyazu billah. Lokacin sallah yayi. Ba ki sallah ba. Kin tsaya sai rawa kike a cikin ɗakin kin kura kiɗa kamar ba irin musulma ba. Kin san me bambancin musulmi da kafiri? Sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Zalima, ki ji tsoron Allah. Bai kamata ki mai da gidanku kamar club ba. Duk da Hajiya ba mahaifiyarki bace, bai kamata ki riƙa shuka irin waɗannan munanan abubuwa a gabanta ba. Bari ki ji wani abu. Duk wannan abin da ke bayan mutuwarki, halayenki masu kyau da munana duk za su bayyana. Kuma wanda ya rinjaye wani, da shi mutane za su yi amfani. Haka zalika da shi za a yi amfani ranar gobe kiyama. Da haka ki ji tsoron Allah, ki canja halayenki tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Insha Allah ba zan ƙara ba. Na maka alƙawari. Ba zan ƙara ba.
Shi ne son ɗan makaranta, shi ne ke morewa. Ɗan makaranta shi ne ke tsafta.
Yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.